A jama'a, assalamu alaikum, sunana Dr. Zaki. A yau dai na kawo muku tallan wasu coins ne guda uku waɗanda ya kamata ka mallake su kafin a ce lokaci ya ƙure ma. Wasu suna tambaya na me yasa kwana biyu ba mu yi tallan wani coin a mutane domin su siya ba, mun fi mai da hankali wajen airdrop. Matsalan da ake samu, wasu idan dai suka siya coin su ya kasance ba su samu riba ba ko wani abu, sai kasance su yi claiming kai ne ka musu talla. Kuma alhali idan dai har coin ya shiga kasuwa, hatta mai kamfani din ba shi da tabbacin cewa zai yi daraja ko kuma ba zai yi ba, sai yanda mutane suka amshi wannan coin din. To wayannan coin dai da na taho muku da su guda uku, na farko tukunna akwai Liver coin, na biyu akwai Zuga coin, na uku akwai Klever. Wannan coin da kake ji ana ce maka Liver coin, ba a yi IEO na shi ba, ba a yi free sale din shi ba, kai tsaye za a yi listing din shi a cikin PancakeSwap on 20. Idan dai har kana so ka samu, ba wai za ka siya ba ne a yanzu, sai ranar Alhamis din da aka yi launching ɗinsa za ka iya samu. Zan yi muku bidiyon insha Allah yanda za ka siye shi, kai dai kasance kana da Binance ɗinka a cikin Binance account ɗinka. Sannan kuma idan dai har kana so, shi kuma wannan Zuga coin babban coin ne wanda ya kamata a ce kowa ya mallake shi domin amfanuwarsa. Yana da amfani sosai saboda coin ne wanda yanzu hakan nan a mataki na farashi ya fi Bitcoin farashi, domin Bitcoin naira miliyan 29, amma shi wannan naira miliyan 62 ne farashinsa. Shine coin ɗin da na sani wanda ya fi Bitcoin farashi. Total supply ɗin shiga. So wannan coin ɗin ɗan Afirka ne ya ƙirƙire shi, kana kuma yana so 'yan Afirka su yi kuɗi da wannan coin ɗin da kake gani. Yanzu ya kamata ka samu ka siya, domin lokacin da aka yi free sale ɗinsa gaba ɗaya mutum yana iya samun guda ɗayan ne akan naira 250,000, naira 300,000. Amma yanzu hakan nan kowane ɗayansa ya kai naira miliyan 62. Idan dai har kana so ka samu wannan coin ɗin yanzu, da zaran ka siya na alal misali 10,000, wanda za mu iya tura ma shi ne za mu tura ma na 20,000, ma'ana times 2 kenan. In ka siya na 20,000, za mu tura maka times 2 ɗinsa, za ka samu na 40,000. In dai na 100,000 ma dai ka siya dai hakan nan za mu tura maka. Domin ka samu wannan coin ɗin, za ka iya tuntuɓar mu a wannan number. Yanzu hakan nan muna iya tura shi wa mutane a yanzu kafin ranar 20 ga wata, wato Alhamis kenan. Da zaran an fara yin sai da wannan coin ɗin, ka iya canja shi zuwa naira. To daga lokacin kuma mu ma za mu daina yin wannan terms ɗin. Dalilin wannan terms ɗin da muke yi kuwa shine muna haɗe da managers na kamfani ɗin, kana kuma da shiga-shigan kamfani waɗanda suke iya siya mana kai tsaye su tura mana. To mu ma muna sa mutanen mu su amfana da wannan Zuga coin ɗin, domin is the future of money taken da ake mar. To don haka idan dai har kana so ka yi mana contacting, zan nuna maka yanda wannan Zuga coin ɗin yake, kana kuma da yanda za ka mallake shi, a ina za ka ajiye shi, a kana da duk wani bayanan da yake kunshe da shi. Na uku kuma shine Klever. Ina so na siyar muku da Klever coin a yanzu hakan nan, saboda a yayin da ya hau nake ga yana da target ɗin hawa da 500% plus. Ka kalli 500% plus, idan dai ka siya na naira 10,000 ne, zai koma nawa kenan? Zai koma naira 50,000. In dai har ka siya na naira 20,000 ne, abin da zai koma shine nawa? Naira 200,000. A so yanda abun yake shine, idan dai aka ce maka coin ya yi plus da 10%, idan kana da na naira 10,000, to ka samu riban naira 1,000. To wannan coin ɗin yana masifar hawa. Domin siyan shi zaka iya siyan da kuɗi ko kuma ka turo Trons domin a siya ma. Da zaran ka shiga cikin fuskar wayarka kamar hakan nan, zan nuna muku yadda za ka yi ka siya. Sannan zan ajiye muku da white papers ɗin waɗannan coin guda uku gaba ɗaya a cikin Telegram channel ɗinmu. Idan ka shigo Trust Wallet ɗinka, yanda za ka yi searching ɗin waɗannan coin ɗaya bayan ɗaya. Na farko, idan dai ka yi searching ɗin Klever, za ka iya searching ɗin shi in full ko kuma ka sa KLB kamar yadda ka gani. Da zaran ka yi searching, idan dai baya kunna, sai ka kunna shi ka shiga, za ka kalli yanayin hawansa da sauransu.
Yanzu yau ɗin nan yana naira 36, amma ɗazu da safe hakan nan ya tafi har wajen naira 48. So idan dai ka duba, za ka kalli duka farashin hawan shi da sauka. Bari idan dai na kammala zan shiga muku cikin Coin Gecko, insha Allah ku kalli hawa da saukan wannan coin ɗin. Coin ne wanda na exchange ne, kana wannan exchange ɗin babban exchange ne na Trons baki ɗaya. Duk wani coin da yake under Trons zaka iya ganin shi. Yanzu nan zaka iya searching ko ka sa SZC for Zuga coin ko kuma ka sa Zuga coin in full. Idan dai kai searching shi ma, insha Allah zai nuna ma a cikin Trust Wallet ɗinka, ba dole sai ka saka wani contract ko wani abu ba. Idan kana son contract ɗin ma, zan ajiye muku insha Allah a cikin Telegram group ɗinmu. Idan dai ka shiga, ba na shiga muku cikin Coin Gecko na nuna muku yanayin hawa da saukan wa'annan coins ɗin. A coin ɗin da zan nuna muku na farko shine Klever. Kamar yadda dama na ce muku, wancan baya ba a fara yin pre-sale ɗinsa ba da sauransu, shi listing ɗinsa kawai za a yi. Klever, da zaran ka shiga kamar hakan nan, za ka shiga kansa, za ka yi searching ɗin Klever ko ka sa KLV, za ka yi searching ɗinsa ka shiga haka. Sannan za ka duba yau ɗin nan, ka kalli yana naira 38, domin farashin da yake cikin Trust Wallet yana da bambanci da kowane farashi na wallet da sauransu. Domin idan dai ka siya, za ka kalli za ka iya samun riba daga Trust Wallet ma. Za ka kalli yau farashin shi da kake gani, ka kalli canjawan farashin shi a yau, kalli irin hawan da ya yi a yau ɗin nan, kalli saukowan da ya yi. Da yanzu haka nan within 24 hours ɗin nan ma ka saye shi, da ka samu riba idan dai ka siyar, amma kuma da baka bar shi ba kuma ka kalli irin faɗuwan da ya yi. To yanzu faɗuwan nan da ya yi shine babban step ɗin da ya kamata a ce ka ɗauka ka samu ka siya, domin idan dai ka kalli a yau ɗin sai da ya tafi naira 46 zuwa da takwas ɗin nan, amma kuma yanzu haka nan ya sauko naira 38. To ya kamata ku samu ku siya gaskiya. Sannan idan dai ka duba irin canjin ɗin farashinsa da ya yi a 7 days, idan dai ka kalla yanzu za ka kalli canjin farashinsa within a 7 days. Idan dai ka duba ya tafi har naira 49 ɗin a 7 days, amma kuma idan dai ka duba asalin first farashinsa tukunna a baya ɗin, za ka kalli idan dai ka duba 2 weeks gaba ɗaya ma ba zai wuce naira 10 ba. A 2 weeks ɗin nan naira 10, tun yana naira 17 nake ganin yi tallan sau mutane su samu su siya, amma sai da ya yi adding ɗin wajen 200 a plus tukunna, har yanzu mutane da yawa ba su samu sun siye shi ba. Yanzu haka nan ka kalli gaba ɗaya farko farkon shi ma tukuna within one month da ake yin wannan ɗin sama ko naira 10 ma bai kai ba. Idan dai ka duba za ka kalli gaba ɗaya ga nan total supply ɗinsa gaba ɗaya 10 billion. Idan dai ka duba ga nan since all time low ɗin da ya yi, ga nan all time low ɗin shi gaba ɗaya naira 1 ne ma da ɗigo biyu, amma ya tafi har naira 42.5, ya tafi all time high ɗin shi naira 66 da wani abu, ya yi minus 42 point wani abu. Idan dai ka duba za ka fahimci gaba ɗaya wannan coin ɗin ba ƙaramin coin ba ne gaskiya. So idan dai yanzu ka gama da shi wannan, ka je ka kai bincike akan Zuga coin domin ka samu gaskiya ka mallaki naka, kar a barka a baya. Domin wannan idan dai har ka sake aka riga aka yi listing ɗinsa, to kai ma ba za ka same shi cikin sauƙi ba. Chances ɗin yin kuɗi kuma dama sai ka ɗauki risk. A Zuga coin idan dai ka buɗe shi za ka kalli a yau a wannan ɗinsa 16 million 397,456, amma wannan farashi ne wanda su suka saka suka yi fixing ɗinsa a cikin wannan ɗinsa. Ga nan contract address ɗinsa, ga nan trading volume ɗinsa, za ka kalla da total supply ɗin shi gaba ɗaya ƙwaya miliyan 1 ne, amma farashin shi ya fi na Bitcoin ma, don ya kai wajen nake ga a wannan na yi kuskure ɗazu wajen faɗa nake cewa 62 million, a nake ga 30 something ne, 32 million ne zuwa wannan. Amma yanzu haka nan idan dai ka duba exchange, ba a yi listing ɗin shi a kowane exchange ba, sannan kuma exchange ɗin da ake siyan shi ma babu. Amma idan dai ka duba portfolio tracker ɗin shi da information ɗinsa, yanzu haka nan za ka kalli website ɗin da nake faɗa maka, har sun fara yin wannan ɗinsa. Shugaban nasu ya siye ma ya siye wannan website ɗin da kake gani. A ga nan Facebook account ɗinsu, ga Twitter da sauransu. Sannan idan dai za ka duba Etherscan za ka samu bayani akan shi wannan Zuga coin ɗin. A gaskiya zan so kowa ya yi bincike nashi kofin ya siya kowane coin da muka martalla, domin ba ma so mutum ya kasance bai yi bincike ba, ya yarda da iya namu kuma ya zamanto a shi ya yi claiming ɗinmu ko kuma wani abu. Ka yi bincike kamar yadda dai muke faɗa maka ɗin nan.
A Etherscan ɗin nan zaka dudduba, zaka kalli da price ɗinsa da total supply ɗinsa da sauransu. Kamar dai yadda dai nake faɗa muku, yadda zaka buɗe account ɗin da mu za mu saka maka idan dai ka siya shine zan tura maka link ɗin a ƙasan wannan bidiyo, sannan zan ajiye maka a cikin Telegram. Amma kuma idan dai ka zo ka cikin wannan, kawai zai kawo ka ne kai tsaye Samzuga Wallet zaka saka idan dai kana so, ba ka taɓa kan link ba. Zaka yi opening, zaka yi downloading ɗinsa kamar yadda kake gani. Idan dai ka yi gama, za ka kalli mutum 5K ne suka yi downloading ɗinsa. Da zaran ka buɗe shi, zai nuna maka kamar haka, Samzuga Wallet. Bayan ka buɗe shi, zai nuna maka wajen da za ka yi sign up. Muna jira wajen login ne nan, za ka taɓa kan register ɗin nan domin ka yi sign up idan dai farkon buɗewanka kenan. Ba na ɗaga. Idan dai ka buɗe, za ka kalli hakan nan, za ka saka username ɗinka, first name ɗinka da sauransu. Bari ba na saka details. A wannan a ciki ne za mu saka maka wallet ɗin wannan ɗinka, coin ɗinka wanda za ka siya a wajenmu. Idan dai har kana da buƙatan wallet ɗin da za ka ajiye shi kenan, wannan shine wallet ɗin da yanzu ake ajiyewa. Su ma sun ƙirƙiri wallet ɗin su. Da dole sai kana da Ethereum tukunna za ka iya ajiye wannan Zuga coin, amma yanzu suka kawo mana simplicity, ya zamanto za ka iya ajiyewa a cikin wallet ɗin su. Da zaran ka gama, ka sa password, email ɗinka da sauransu, za ka ce register. Babu wani dogon tsari da sauransu. Za su buɗe maka wallet ɗinka kamar yadda kake gani hakan nan. Za su nuna maka available balance ɗinka, za ka kalli 0.00 Zuga coin. Za ka kalli ganan wajen da za ka kalli balance ɗinka, ganan Nigeria naira, adadin kuɗin a Nigeria, ganan Ethereum balance ɗinka da sauransu. Da zaran mun tura ma, za ka kalli adadin kuɗinka na Nigeria a nan wajen, za ka kalli kuma adadin kuɗinka na United States a nan wajen. A wajen da za ka taɓa, za ka taɓa wajen deposit ɗin nan ne, za ka kalli wani show deposit address. Za ka kalli depositing address ɗin nan. Da zaran ka kalli wannan depositing address ɗin nan, za ka bana koma, za ka danne wannan rubutun da kake gani, za ka yi copying ɗinsa. Da zaran ka danne shi, za ka yi copying. So da zaran ka tura mana wannan, mu kuma za mu yi maka depositing ɗin Zuga coin ɗinka a cikin wallet ɗinka. Za ka kalli balance ɗinka ya nuna ma. Idan dai kuma za ka yi transfer shi ko kuma za ka yi swapping ɗinsa, swapping features ɗinsa yana nan zuwa ne. Da zaran an yi launching ɗinsa, za su ba shi wannan feature. Wannan ne za ka iya yin swapping ɗinsa into Ethereum, sannan za ka iya saka Ethereum a ciki ka yi swapping ɗinsa into Zuga coin. Amma yanzu haka nan tukuna za ka kalli sun rubuta ma, sun ce maka "The future is coming soon", saboda ba su yi launching ɗinsa ba. To duk wani coin ɗin da ka kalli amar wallet ɗinsa mai zaman kansa, to ba ƙaramin coin ba ne gaskiya. A ganan wajen withdraw, ganan transfer. Idan dai transferring ɗinsa za ka yi, kamar yadda na faɗa muku, mai wannan wallet ɗin ya sai Nola Box. Kamar yadda kake gani, me za ka yi transfer? Za ka yi transfer Zuga coin ne. Za ka saka amount ɗin, za ka saka, let's say ba na saka guda ɗaya. Idan dai za ka yi transfer sa kenan wa wani. Idan dai ka saka guda ɗaya, za ka zaɓi wannan wallet address ɗin da za ka sa, za ka yi pasting. Yanzu ni na kwafi wani wallet address ne. Za ka duba a nan gurin wani wallet address ne, na Samzuga Exchange ne ko na menene. Yanzu kamar Nela Box ɗin nan da nake faɗa muku, wajen da za ka iya saidawa kame da shi naira, ba su fara ba. On 20th ɗin nan muke tunanin za su fara. Kawai sai ka ce transfer. Da zaran ka yi transfer, za ka iya maida Zuga coin ɗinka into kowane coin da kake so. Mu dai gaskiya ba za mu so ku yi a wannan ku faɗi a wannan coin ɗin ko kuma ku rasa daman siyan shi ba. Gaskiya ya kamata ku hanzarta. Kai dai kawai dai ka neme mu a numban wayan mu ko kuma ka taɓa cikin WhatsApp ɗin mu, kai mana chatting ka tambaya.